Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɗauki ɗan wasa Arda Güler daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce. Real Madrid ta kammala ɗaukar matashin ɗan wasan Turkiyya ɗan shekara 18 Arda Güler daga Fenerbahce.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.
Ɗan wasan da ake kira Messin Turkiyya ya sanya hannu kan kwantiragin shekara 6 a Bernabeu, inda zai haɗu da 'yan wasa irin su Jude Bellingham. A bara Güler ya ci ƙwallo huɗu ya kuma taimaka an ci huɗu, kuma shi ne ya zama ɗan wasa da ya fi kowane ɗan wasa ƙoƙari a wasan ƙarshe na kofin Turkiyya. A watan jiya ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya taɓa ci wa Turkiyya ƙwallo a tarihi. Güler ya fara bugawa Fenerbahce wasa ne lokacin yana ɗan shekara 16, ya kuma bayar da ƙwallo an ci a wasan farko da ya buga a gasar Super League, kuma daga baya ƙungiyar ta ba shi lamba 10 a bara. Da wannan ɗaukar da Real Madrid ta yi masa, yanzu ta buge ƙungiyoyin Premier uku da suka haɗa da Manchester United da Arsenal da kuma Newcastle. Baya ga Bayern Munich da Paris Saint-Germain su ma da suke sha'awar ɗan wasan. Real Madrid ta bayyana nawa ta siyi ɗan wasan, amma rahotanni sun ce Euro miliyan 20 aka saye shi. Güler shi ne na baya-bayan nan da ƙungiyar ta ɗauka na matasan 'yan ƙwallo irin su Jude Bellingham, Vinicius Junior da Rodrygo da Aurelien Tchouameni da kuma Eduardo Camavinga. To ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta ɗauki ɗan wasan baya na Milan, Skriniar, daga Inter Milan kan kwantiragin shekara 5. Ɗan wasan na Slovakia ya yi wa Inter Milan wasa na tsawon shekara 5 kuma ya lashe Serie A a kakar shekarar 2020 da shekarar 2021. Ɗan wasan mai shekara 28, wanda kwantiraginsa ya ƙare da Inter, ya sanya hannu ne kwana guda bayan PSG ta sanar da ɗaukar tsohon kocin Barcelona, wato Luis Enrique. PSG na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi masu ƙarfi a duniya, tana da 'yan wasa na gani na faɗa ga kuma magoya baya masu abin mamaki. An daɗe ana raɗe raɗin cewa ɗan wasan zai koma gasar Premier, yayin da aka ce Tottenham da Liverpool na neman ɗan wasan.
Anan ma tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Luis Enrique, PSG ta ɗauke shi a matsayin sabon kocinta. Ɗan asalin ƙasar Sifaniya mai shekara 53 ya maye gurbin Christopher Galtier ne wanda aka kora bayan ya lashe gasar Ligue 1 a kakarsa ta farko. Luis Enrique ya sanya hannu ne kan kwantaragin shekara 2 da ƙungiyar ta Faransa. Wannan ne aiki na farko da ya samu tun bayan da ya ajiye aiki a ƙasarsa ta Sifaniya da ya yi a watan Disamba bayan Morocco ta fitar da su daga gasar zagayen 'yan 16 a bugun penalty a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022. Amma aikinsa na ƙarshe a ƙungiya shine Barcelona, inda ya lashe kofuna tara a kaka uku da ya yi tsakanin shekarar 2014 zuwa shekarar 2017, ciki har da kofin gasar zakarun Turai da La Liga da Copa del Rey. Ya ci kofi uku a shekara guda. A shekarar 2018 ne ya maye gurbin Fernando Hierro, wanda ya kai ƙasar wasan ƙarshe a gasar Nations League da kuma wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakarun nahiyar Turai a shekarar 2021 kafin ya ajiye aiki bayan dawowarsa daga Qatar. Gabanin ya zo ƙungiyar, Galtier ya maye gurbin Mauricio Pochettino ne a bara. To anan ma dan wasa Angel Di Maria ya sake komawa tsohuwar ƙungiyarsa ta Benfica bayan ya shafa shekaru 13. Ana tunanin ɗan wasan zai sanya kwantiragin shekara ɗaya a ƙungiyar ta Benfica. Dan wasan mai shekaru 35 ya riga ya taka leda a Benfica a tsakanin shekarar 2007 zuwa shekarar 2010 a baya. A can ne ma ya ja hankalin manyan ƙungiyoyin Turai, inda suka dinga neman ɗan wasan tare da shigowarsa Turai da taka leda. Di Maria ya shafa kakar wasa ta bara a Juventus. Dan wasan ya lashe kofin duniya, inda ya samu bugun penalty a wasan ƙarshe.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.